Yanzu gwamnoni da shugabannin ƙasa da shugabannin ƙananan hukumomi da kwamishinoni da ministoci duk sun shiga cikin wannan. Kowa dole ya yi ma wanda ke ƙarƙashin ikonsa sassauci. An gane Hausa? A ciyo bashi biliyoyin kuɗi, a zo a ba da kuɗin ta kwangilolin da yake kai kasan ba gaskiya. Akwai gadan nan da Janar Babangida a Lagos. Alamadu, sunanta Third Mainland Bridge. Lokacin da Babangida yi ta, ina ganin ko miliyan nawa ne ba ban san ba, zan iya tuna ba, amma shekara kamar 35 kenan. Ran da Babangida, Janar Babangida ya buɗe ta, yana buɗe ta daga nan ya koma Abuja. To ran da aka koma Abuja, 12 ga watan 12 1992 kenan nake gani. To a lokacin aka buɗe wannan gadar. Yanzu ba kunya ba tsoron Allah, ministan ayyuka na ƙasa ya fito ya faɗi wai an sa mata kyamara, ana kiranta da suna a kyamaratul muraqaba, kamar a ce menene, CCTV irin wannan wanda ake kallo da zaka ringa ganin mai wucewa da mai shiga da mai kaza. Wai an sa ma wannan gadan kyamarori na naira biliyan 40, biliyan fa 40. Kuma za a ringa kashe kuɗin da za a ringa kula da kyamarorin, tunda an sa kyamarorin ai dole da mai kallon su ko da wanda zai ringa lura da maintenance da wane ne. To duk wata za a kashe ma kula da wannan kyamarorin naira miliyan 350 kuma. To yin saboda Allah, ina adalci, ina hankali, ina tunani akan wannan? Akwai kwanakin baya da aka yi magana ana so a haɗa mu faɗa da gaba tsakaninmu da 'yan uwan zamanmu Kiristoci. Amerika ta ce ana kashe Kiristoci, ana kaza, ana kaza. Wai gwamnati ta ɗauki wani kamfani ta ba shi da kwangilar ya kwantar ma da Amerika hankali, ya faɗi maganganu masu daɗi na cewa abin da Amerika ta faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne. Sai aka ɗauke shi, wai aka ba shi kwangilar biliyan 9 na dala, na naira. Ka kusan naira biliyan 10 kenan ko? Wai an ba kamfanin kwangilar ya rubuce-rubuce da za su sa Amerika ta fahimci abin da ta ce na cewa ana kashe Kiristoci ba gaskiya ba ne. To haka ake ɗiban dukiyar mutane, ana kaso mu raba, ana kashe mu raba, ba wanda zai ce komi. Abin da ya dami wasu daga cikin waɗanda suke gwamnonin jihohi shine zaɓen da za su ci na gaba, shi ya dame su. Zaɓen da za su ci na gaba kuwa, ko da zai tafi da rayukan mutane, ba ruwansu. Akwai wani gwamna a nan kusa ba da jimawa ba, nan cikin makotanmu, wai 'yan ta'adda ne an kama su, an tabbatar da laifinsu, suna ma gidan yari. To ko ba tabbatar da laifinsu ba misali, sai aka kama su, akwai exhibit, hujja da na cewa gashi an kama su, ga makamai a hannunsu, sun tada ƙauyuka, sun saci kayan mutane, sun kashe mutane, suna gidan yari fa. Amma ya yadda za a je shi a matsayin shi na gwamnan jihar ya rubuta a sake su. Saboda me? Abin da yake so kawai su kare mai daman shi, su zo su yi bangan siyasa, su ci mutuncin waɗanda za su zaɓi wani shi. Ya yadda a salwantar da rayuwar mutane, ba ruwan shi. Ya yadda duk abin da zai faru ya faru, amma shi ya an so su daga gidan yari. A gidan yarin nan akwai waɗanda ƙila yawon dare suka je aka kama su, bai fanso su ba. Akwai waɗanda bashi ya haɗa su tsakaninsu da wasu, ba a biya musu an anso su ba. Akwai waɗanda duk wasu ƙananan laifuffuka ne wanda za a iya yafe musu, ba zai shafe ka ba, ba zai shafe ni ba, amma ba yafe musu ba. Amma 'yan ta'adda azzalumai, ko ɗazu na ji liman a masallaci yana a huɗu ba ya faɗi cewa a nan Gabari akwai wani wanda yake express ne. Kaga dai wanda ke express, kai ka san talaka ne ko? 'Yan ta'addan suka ɗauke shi, suka je suka bubbugi kanshi da duwatsu da bindiga da wane ne, suka ƙwace mashin ɗin. Mashin fa, akan mashin. To yanzu wanda ya yi wannan ka ce a sake shi. Saboda Allah, ka kawo islahi ne a bayan ƙasa ko ka kawo ifsadi a bayan ƙasa? A wannan ifsadi ne a bayan ƙasa ko?
Akwai tis'atur haɗin yusuduna fil ardi. To su ne waɗannan wala yuslihuna, ba magana gyara. Ɗan ta'adda ya je ƙauye ko gari. Yanzu ina airport, ina kan hanyar dawowa.